الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin wannan daren na 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Domin ci gaba da tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan daren na wannan watan mai albarka mai daraja, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa muna azumanmu a cikinsa. Haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi dukkanin ibadodinmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu da mu da iyayenmu da malamanmu da dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi daga cikin waɗanda za a ‘yanta kawunansu daga wuta, za a ‘yanta rayukansu daga wuta a cikin wannan watan. Ya Allah, ka azurta mu da dacewa da daren Lailatul Qadari, ka azurta mu da ibada a cikinsa imanan wa ihtisaban. ‘Yan uwa musulmi, muna tunatar da junanmu game da wasu hanyoyi na samun albarka, hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hanya ta biyar, wadda ita ce a yau za mu yi bayani ga 'yan uwa musulmi. Babu ko shakka, al-khutwa al-khamisa, hanya ta biyar da bawa yake samun arziki, hanya ta biyar da bawa yake samun nasara a cikin rayuwar nan ta duniya da kuma ta gobe kiyama idan ya bi ta, ita ce qada'i hawa'ijin nasi was-sa'i fi masalihihim, biyan buƙatocin mutane da kuma yin tafiya a cikin matsalolinsu, yin tafiya a cikin sha'anukansu, gyara musu al'amuransu na yau da kullum. Babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, wannan hanya ce da idan bawa ya bi zai samu taimakon Allah, zai samu arziki a wurin Allah Maɗaukakin Sarki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ka biya buƙatocin 'yan uwanka musulmai a cikin duniya. Wallahi al'azim, hanya ce mai girman daraja mai cike da albarka a cikinta, wadda hanya ce da maza da mata, yara da manya, masu hali da talakawa, kowa na da ikon yin ta a cikin rayuwa. Ka yi ƙoƙarin dinga biya ma 'yan uwanka musulmi buƙatocinsu, ka yaye musu wata damuwa da ke damunsu, ka yaye musu wani ƙunci da ya shigo musu a cikin rayuwa, ka yaye musu wata yunwa da suke ji a cikin cikukunansu, ka yaye musu wani tsiraici da ke faruwa gare su a jikukunansu, ka biya musu buƙatocinsu. Idan ka ga wannan na da wata buƙata, yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, rige-rige, maza-maza ka samu taimaka mishi, domin da taimakon wani ne kake samun taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda yake taimakon bayan Allah, babu ko shakka sai Allah ya taimake shi. Musamman 'yan uwa musulmi a irin wannan zamanin namu, a irin wannan ƙasar tamu. Mun san al'ummar musulmi na cikin wani hali mawuyaci, Halin talauci, halin yunwa, abubuwan ba dai sai an faɗa ba, saboda kowa ya san abin da yake faruwa. Kaga lokaci ne kai da Allah ya baka dama kana da dukiya, lokaci ne ke da Allah ya baki dama kina da dukiya, ka yi ƙoƙarin taimakon bayan Allah Maɗaukakin Sarki. Mai zai hana a ce at least a cikin wuni ina mallakar ₦1000, me yasa ba zan cire 100 cikinta ba in samu aljanna, in yaye mun ɗan uwa musulmi wata damuwa da ke damun shi, damuwar yunwa ce musamman wurin buɗe baki. Zan tashi da alkhairai masu yawa idan na yi wannan aikin don Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa, domin alkhairi ba ƙarfinka ba ne, Allah ne yake baka damar yin shi. Allah ka ba mu damar aikatawa. Qala Ibn Shubruma rahimahullah, Muhammad bin Shubruma ɗaya daga cikin malaman sunna, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya ce: idza talabta min akhika hajatan falam yujhid nafsahu fi qada'iha fatawadda wudu'aka lis-salati wa kabbir alayhi arba'a takbirat wa 'addihi fil mauta. Idza talabta min akhika haja, idza talabta min akhika hajatan, idan ka nemi wata buƙata daga wurin ɗan uwanka, falam yujhid nafsahu fi qada'iha, bai yi ƙoƙarin gajiyar da rayuwa ta ba a wurin biya maka wannan buƙatar ba, ka zo ka ce wane dan Allah ka taimaka mini, da wani dan Allah ka saman min wata sana'a, wane dan Allah ga ɗana ka saman mai aiki, ga takardun shi ya ƙara karatu, wance dan Allah ki taimaka mini, wane dan Allah ga abubuwa kaza ka min cikin rayuwata ya kai wane. So idan ka nemi wata buƙata a wurin shi sai bai maka ba, bai yi ƙoƙarin wurin biya maka wannan buƙatar ba, wannan malamin ya ce fatawadda wudu'aka lis-salati, to ka je ka yi arwalla irin arwallar sallah, wa kabbir alaihi arba'a takbirat, kai mai kabbarori guda huɗu, wa addihi fil mauta, ka lissafa shi a cikin matattu, domin zuciya ta yi ba ta da alkhairi a cikinta, zuciya ta yi babu abin kai gida a cikinta, babu wani albarka a cikinta. Yaushe za a ce ɗan uwanka musulmi ya neme ka ka biya mishi ta buƙata amma ba ka yi? Ai ba ma sai ya ce wane min ba, ka san yana da buƙata, me yasa ba za ka taimaka mishi ba? Wanda idan muka diba society na ƙasar Hausawa, musamman a irin waɗannan wuraren namu a arewacin Najeriya, babu ko shakka wasu jihohi muna fuskantar irin wannan rayuwar da babu alkhairi a cikinta. Ka samu a cikin gida wannan wani na da ikon taimakon 'yan uwansa, wani yana da ikon taimakon 'yan uwansa da suke tare da shi ko a ƙauye ne, yana da ikon taimakon samarin da ke a cikin unguwarsu, yana da ikon samun musu aiki, yana da ikon samun musu abin yi, amma baya yi. Babu ko shakka wannan mummunar rayuwa ce. Shi yasa halin mu ya kasance kullum kullum sai dai Allah Maɗaukin Sarki ya sawwaka. Domin idan ya kasance waɗanda ke da hali ba sa taimakon waɗanda ya kasance suna da ƙarancin hali, ba su da wata mafaka sai a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Gaya min shi fa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi zartar da hukunci ne, idan ya tashi ni'ima ta yi baya tambayar kowa, kawai ba bawa yake yi. Kai da Allah ya baka dukiya, ara maka yi ɗan lokaci ne. Duniya duk wani mulki da Allah ya babawa, duk wata dukiya, wallahi yana raye a cikin duniya, wata rana yana ji yana gani bai da ita a cikin rayuwa ta, ko yana ji yana gani ga dukiyar amma bai moriya da ita. So me yasa ba za ka taimaka musu ba? Waɗannan samarin, waɗannan yaren, idan ka taimake su, idan kuka taimake su, su ne za su miƙe su girma, ya kasance za su samu zuciya kyakkyawa mai imani su taimaki waɗanda ke a ƙasa gare su. Idan ba a wannan, gaya min ta ya za a yi wanda ya tashi ya je ya sha wahala wurin neman duniya, yana gani akwai hanyoyin taimako ba a taimaka mashi ba, kana tamanin idan dai ba Allah ya sa alkhairi a cikin zuciya ta ba, idan Allah ya bashi, kana tamanin anya zai taimaki waɗanda ke a ƙasa gare shi? Ko kana tamanin anya kai zai taimake ka ko ya taimaki iyalinka? Don wane ne kake wannan fafatuka wurin neman dukiya? Ai dan iyalin ne ko? So babu ko shakka za ka mutu ka bar su. Idan ka bar su, waɗannan da ka ɗauka wulaƙantattu baka taimaka musu ba, ƙarshe 'ya'yanka za su dawo cikin irin wannan mugunyar rayuwar.
Idan ka samu dama ko da yaushe Allah ya baka, it is an opportunity, ka yi amfani da ita. Duk ka samu dama aikata kyakkyawan aiki, aikata. Baka san ta inda Allah zai kawo maka amfanin cikin rayuwarka ba. Ala ma akthar al-mauta fi nazar Ibn Shubruma. Wannan malami yake cewa, oh, ashe mamaki, ashe babu abin da yafi yawa, ashe matattu suna da yawa a wurin wannan fahimtar ta Ibn Shubruma. Ashe duk wanda wani dan uwa ne musulmi ya zo ya neme shi ta buƙata, bai yi ƙoƙarin gajiyar da rayuwa ta yi ba, bai yi ƙoƙarin gajiyar da dukiyar da ke cikin aljihunsa ba ko a cikin account ɗinsa ba, wannan babu ko shakka matacce ne, in ji Muhammad bin Shubruma. Innahum mautal qulub, sai ya ce abin da ake nufi ai su matattu ne ta hanyar zukata, zukatansu ne nan mutu, la mautal abdani, ba mutuwar jikukuna ba, zuciyar ce ta riga da ta mutu. Mutum ya mallaki millions of naira, mutum ya mallaki billions of money, mutum ya mallaki trillions of money, but he can't help wani musulmi dan uwa ne, baya iya taimakon shi. Me yasa? Saboda zuciyar ta riga da ta mutu. Babu wata rashin lafiya da ta fi wahalar samun magani a cikin rayuwar ɗan adam fiye da rashin lafiyar mutuwar zuciya. Domin zuciya idan ta mutu, komai ya riga da ya mutu. Kamar yadda ka san hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa, ala wa inna fil jasad mudghah, ku sani lalle cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasad kullu, dukkanin jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, kuma idan ta ɓace, fasadal jasad kullu, dukkanin jiki ya ɓace. Ala, ku sani, wahiyal qalbu, ita ce zuciya, in ji Annabi Muhammad. Ka yi ƙoƙarin wurin gyara zuciyarka. Taya? Ka taimaki ‘yan uwanka musulmai, ka taimaki ƙannenka, ‘ya'yan kawunnanka, ‘ya'yan gwaggwanninka, ‘ya'yan innoninka, taimaka musu. Kai da Allah ya baka wannan damar, ba fa ƙarfinka ba ne, ba ikonka ba ne, ba iyawarka ba ne. Wannan ne fadlan ne min rabbik, falala ce daga wurin mahaliccinka, liyabluwaka, saboda ya jarabce ka, a tashkur am takuna min alladhina la yashkurun, dan ka Allah ya ga cewa shin zaka gode ma wannan ni'imar ko kuma zaka butulce ma ni'imar Allah madaukakin sarki. Qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ce, la an aqdi li muslimin haja ahabbu ilayya min an usalli alf raka'a. Yace wallahi al-azimi, da in yi sallah raka'a 1000 gara a ce na biya ma wani musulmi dan uwana wata buƙata ta a cikin rayuwa, in ji wannan malamin. Saboda ya san kima, ya san albarkar da ke cikin biyan buƙatar dan uwa musulmi. Da ka zauna kai sallah nafila raka'a 1000, gara a ce wata yunwa da ke damu wani dan uwa musulmi ka kore mai ita. Gara a ce wani bakin ciki da ya samu dan uwa musulmi, matuƙar kana da ikon kawar mai da shi, ka yi shi a cikin rayuwarka. Domin idan baka taimake shi ba, daɗin me zaka ji a cikin rayuwa? Ka fi so ka gan shi ya zo ya kaskanta, ya wulaƙanta, yana bara, yana koke, gashi nan rayuwa wani hali da cikin rayuwa, ka fi buƙatar wannan. So idan ka gan shi a cikin wannan halin, mai ka ji ne cikin rayuwa? Mai ka samu ne? Wace nasara ka samu ne? So me yasa ba za ka taimake shi ba ne? Mu dinga taimakon 'yan uwa musulmi, ya ku bayan Allah. Sai yake cewa li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, sai ya ba da hujja ya ce domin Annabi Muhammad ya ce, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu 'idwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahar wal himma. Annabi Muhammad ya ce misalin muminai a cikin ƙaunarsu da jinƙansu da tausayinsu ga junansu kamar misalin jiki ne, kamar misalin jiki ɗaya ne. Idan wata gaba daga cikin gaɓoɓin jiki ta samu rashin lafiya, to dukkanin sauran jiki zai ma wannan gaɓar kara, zai taimaka ma wannan gaɓar ta hanyar rashin bacci da kuma masassara. Ana buga misalin cewa su musulmai kamar tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, babu abin da ke raba su. Saboda ga musulunci there is no tribalism in this religion, babu ƙabilanci a cikin wannan addinin. Wannan in dai musulmi ne, Ba ruwanka, ba ruwan Allah, Bayarabe ne, Bahaushe ne, Bature ne, Balarabe ne, Bazazzage ne, waye waye, idan dai musulmi ne ɗan uwanka ne. Ba a dubin race a cikin addinin Musulunci. Inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda an mafi karimci, mafi girma a wurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Allah baya dubin dukiyarku, Allah baya dubin tufafin jikinku, Allah baya dubin gidajenku. What you have possessed in this world, abinda ka mallaka a cikin duniya ba shi Allah yake dubi ba. Fifikon ku bayan Allah yana kasancewa ne a dalilin tsoron Allah. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa rubba rajulin ash'atha aghbara law aqsama ala Allah la abarra. So da yawa zaka ga mutumin da gashin kai ne duk yayi gizo yayi kura, kayan tufafin jikin shi wannan fa ba a san su ko sisin kwabo, amma da zai ma Allah ya rantsuwa ya ce Allah wallahi sai kayi kaza, umarni nake baka, wallahi da Allah ya barantar da shi. Me yasa? Saboda Allah tsoron Allah yake dubi. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda fi kowa karimci da girma a wurin Allah shine wanda fi kowa tsoron Allah. Mafi kaskantar da ake dubi a cikin unguwa ko a cikin al'umma, idan ya fi ka kusanci a wurin Allah, wallahi al'azim duk abin da ka mallaka na duniya baya da kima a wurin Allah. Wannan bawan Allah, Allah ya fi son shi fiye da kai, saboda shi ya aikata yana da abin da Allah yake son shi da shi. So dukkanin muminai kamar jiki ɗaya ne gabaki ɗaya. Ka ɗauki wannan misalin a ce maka kana fama da rashin lafiyar ɗan kankare a farce ɗaya, wannan fa shi ke da rashin lafiya, amma kana tamanin yanzu dukkanin sauran gaɓoɓin jiki za su ƙyale wannan farcen shi kaɗai ya dinga shan raɗaɗi? A'a, kai zai kama mai ko ƙafafu su kama, jiki dukkanin shebe da mai masassara, saboda taimako da kariya da kuma karimci ga wannan farcen ƙwara ɗaya. Ashe duk inda bala'i ya samu ɗan uwanka musulmi a duniya, ka ji baƙin cikin a cikin zuciyarka. Idan farin ciki ya same shi, ka faranta mai cikin rayuwa. A yi da kai wannan, a yi murna, a yi ta hani a cikin rayuwa. Abin da ke faruwa ga musulmai da ke ƙasar Falasɗin, ka ji kamar kai ne abin ke faruwa gare ka. Da kana da ikon zuwa ka je ka yaye musu nan damuwar, da ka je. Da kana da ikon zuwa a je wurin jihadi ne za ka shiga saboda taimakon addinin Allah da agaza ma 'yan uwanka. Da kana da iko, waɗanda ke gudun hijira a cikin ƙauyuka da yawa, waɗannan bandits suna koro su, Allah Maɗaukakin sarki ka fatattaka al'amuransu ga baki ɗaya. Allah ka taimaki 'yan uwan musulmai akan su ya Allah, ka kare mu da bala'ikan waɗannan jahilan ya Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka ji kana da ikon waɗanda suka yi hijiran nan daga ƙauyuka da yawa cikin ƙauyukan Sokoto ko ƙauyuka dai cikin Najeriya, jihohi da yawa, sai ka je ka agaza musu, ka kai musu abinci wannan, ka kai musu tufafi, ka ba su wurin kwanciya. So amma ba ma haka nan ba, ɗan uwanka da ke nan kusa gare ka gida ɗaya ba ka taimakon shi, ƴar uwarki da ke kusa gare ki gida ɗaya ba ka taimakon ta, ga 'ya'yan ƙannenki wa'innan fa sun bar duniya an ban miki, amma naki kaɗai kika kula da su, ba ruwanki da waɗannan. Gashi baffanka ya rasu wannan fa, ko kuma ƙaninka ko yayanka ya rasu ya bari yaran shi, ka taimake su amma ba ka taimakon su. ‘Ya'yanka ɗaya kake kula da su wannan fa, ka sa su makaranta da ake biyan tsadaddun kuɗi wannan fa, su ci kyakkyawan abinci, su zauna a cikin air condition, amma ‘ya'yan ɗan uwanka fa suna nan cikin wani hali wannan fa, yunwa ta fatattaka su, ƙarshe yaro ya koma ya je ya fara shaye-shaye, yaro ya koma ya je ya koma cikin harkar area poison. In zuwa ke da alhaki cikin wannan, kai ke da alhaki cikin shi. Duniya ce kama to din to dan, yadda ka aikata wallahi sai an maka. Kana raye cikin duniya Allah zai ƙwace wannan dukiyar, wannan yaron da ka wulaƙanta, wanda mahaifin shi da kai ya taimake ka, amma saboda butulcin dan adam wannan fa, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Wannan yaron ƙarshe sai Allah ya bashi. Kana raye cikin duniya ka dawo kai cikin wani hali, ka dawo kana neman shi. In an ci sa'a baya da kyakkyawar dukiya, yana tuno wannan abun da ka mishi, kana tamanin zai taimake ka ne?
Kana tamanin zai taimaki ‘'ya'yanka ne? La, ba zai yi ba. Me yasa? Saboda baka nuna mai soyayya ba. Wato musulmi wannan fa, ‘'ya'yan musulmi, kowane yaro na musulmi ɗan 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 juna ne wannan fa. Ma'ana duk wani yaro ɗan musulmi wannan fa ɗanka ne, duk inda yake. Almajiri ne, ba almajiri ba ne, ɗanka ne. Kada ka wulaƙanta shi, kada ka tozarta shi, kada ka kunyata shi. Idan yana cikin damuwa, biya mushi, wallahi Allah zai taimake ka. Ka sa ɗan kowa a cikin jikinka. Kada ka mai da cami naka ne kaɗai naka, amma duk ba naka ba, ba naka ba. Abin da ke faruwa kenan a cikin unguwanninmu da yau. Ɗan wani, idan ka ga ɗan wani na aikata abin da bai dace ba, baka magana, sai dai ka ce ai baya jin magana, yaron nan lalatacce ne. La ilaha illallah. Musulmai ba a san su da irin wannan rayuwar ba. Duk inda ka ga ɗan wani ya shiga cikin wani hali, kada ka manta nan ɗanka fa na nan a gida fa. Ɗanka na nan a gida. Wa ya kawo ma wahayin cewa shi bai iya koma cikin wannan halin? Wa ya kawo ma wahayin cewa shi ba zai aikata abin da fi wanda wancan yake aikatawa ba? Mu ji tsoron Allah, ƴan uwa musulmi, mu taimaki bayan Allah. Allah ka shirye da mu. So musulmi haka ake so su kasance. Duk inda ya samu bakin ciki ya samu dan uwanka, ka ji kai ne. Duk inda ya zo maka da buƙata, hankalinka bai kwantawa sai an biya ta. Ku taimaka ma samarinku. Idan kun taimaki samarinku, babu ko shakka al'umma za ta zauna cikin aminci. Amma waɗannan samarin da muka wayi gari a yau, babu Allah cikin zukatansu, ba sa neman ilimin addinin musulunci. Ƙur'ani kan shi ba a ma magana, hadisan Annabi Muhammad ba a magana, karatun addini ba a magana, neman kuɗi kawai suke yi. Me yasa? Saboda ku kun kasa sa baki a cikin al'amuransu. Wallahi al'azim, Allah zai taimake su. Idan Allah ya taimake su, wallahi sai ku yi kuka da idanunku. Allah ka shirye da mu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Alaqatu sa'ada bi qada'i hawaijin nas. Alaƙar samun arziki, alaƙar samun nasara ta hanyar biyan buƙatocin mutane. Fi sahihi Muslimin, a cikin Sahih Muslim, qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad ya ce: wallahu fi auni al-abdi, haƙiƙa Allah yana a cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawan ya kasance a cikin taimakon ɗan uwansa. Wannan shine alaƙar da ke tsakanin taimakon bayan Allah da samun arziki cikin rayuwa. Kaga idan kana taimakon wani, kai ma Allah zai taimake ka. Kaga idan kana agaza ma wani, kai ma Allah zai agaza maka. Idan kana ciyar da wani, kai ma Allah zai ciyar da kai. Idan kana suturta wani, kai ma Allah zai suturtar da kai. Idan kana ƙoƙarin biyan buƙatar wani, kai ma dukkanin buƙatocinka Allah zai biya maka, in ji Annabi Muhammad. Idan kana cikin taimakon bawa, babu ko shakka Allah yana cikin taimakonka, baka kaskanta wallahi. A buga a buga sai an baka. Amma in ka ga Allah ya baka damar dukiya, Allah ya baka damar wani mukami, ka taimaka bayan Allah, ka saman wasu aiki, ka ba wasu jari, ka yi kaza, ga su nan da yawa, ka ƙi. Wallahi al'azim, za ka dawo wani lokaci kana buƙatar wannan damar, amma kuma Allah ba zai baka ita ba. Dama so ɗaya take zuwa a cikin rayuwa. Idan ka yi amfani da ita, ka ce moriyarta. Idan ka sakakance, kai wulaƙanci da ita, ta wuce, ka dawo kana da kasan. Allah ka shirye da mu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance a cikin buƙatar ɗan uwansa, fa inna Allah fi hajatihi, tabbas haƙiƙa Allah yana cikin buƙatarsa, in ji Annabi Muhammad. Matuƙar ka kasance a cikin ƙoƙarin biyan buƙatar ‘yan uwanka, wallahi Allah yana cikin taimakonka, yana cikin buƙatarka. Ba kana taimakon bayan Allah ba ne? Kada ka manta bayin wa kake taimako? Allah. Sannan wa ya ce a taimake su? Allah. Kake tamana ya ƙyale ka ba tare da ya taimake ka ba? La, zai taimake ka. Kai dai taimaka su kai wannan fa. Duk abin da ke gare ka in zai ƙare wurin taimakon bayan Allah, taimaka musu, wallahi ba za ka yi hasara ba. A nan duniya ba za ka yi ta ba, haka ma a gobe kiyama ba za ka yi ta ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawuda. Abu Dawud da rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, haka ma Albani ya inganta shi. Fatakhayyal anna Allah ta'ala huwa alladhi yaqdi laka hajatak. Dan uwa musulmi, ka suranta, imagine a ce Allah shine wanda zai biya maka bukatarka. Fahal tabqa laka haja la tuqda? Shin ko akwai wata buƙata taka da ta saura da Allah bai biya maka ita ba? Akwai wata buƙata da kake neman Allah ya biya maka ita a cikin rayuwarka? Fa waqtuka alladhi tunfiquhu fi qada'i ikhwanika la yadhhabu sudan. Lokacin nan naka da kake ciyar da shi, Kake spending ɗin shi, kake kashe shi wurin biyan buƙatar 'yan uwanka, wallahi ba zai tafi a banza ba. Fa anta tata'amal ma'al karim dhil fadl amim, kai kana mu'amala ne da ma'abuci falala mai girma, falala wadda ta game wanda ke a cikin birni da wanda ke a cikin ƙauye, da wanda ke akan tudu da wanda ke a cikin teku da wanda ke saman iska. Kana mu'amala ne da kai da Allah Maɗaukakin sarki, kasuwanci ne kake da kai da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan tijara ce lan tabur, wadda babu hasara a cikinta. Kana da buƙata da kake son Allah ya biya maka cikin duniya, hanya mai sauƙi, yayi ma ɗan uwanka musulmi damuwar da ke damun shi, yayi mai wata yunwa da ke damun shi, kai ko wannan buƙatar wallahi sai Allah ya biya maka ita. Tu'di ata'an mahdud, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai baka kyauta mahdudan, wallahi yu'amiluka, wallahu yu'amiluka bila hudud. Allah Maɗaukakin sarki zai baka kyauta wannan fa wadda ba ta da adadi, wadda ba ta da iyaka. Sa'an nan Allah zai mu'amalance ka da mu'amala wadda ba ta da iyaka. Za ka ta ganin taimakon Allah dare da rana, za ka ta ganin albarka wurin Allah dare da rana, ta inda ba ka tamani lokacin Allah yake taimakonka. Walam yakun bainaka wa bainahu sudud, sa'an nan babu wata katanga tsakaninka da kai da Allah in dai kana taimakon bayan Allah. Anta tuqaddam wallahu wallazi laka yuqaddam, kai kake basuwa, kana basuwa, kana biya, kana kai bukatocinka zuwa ga Allah ta hanyar biyan bukatocin ƴan uwanka, shi kuma Allah madaukakin sarki shi ma yana biya maka naka cikin rayuwa. Fi sahih Muslim, a cikin sahih Muslim, ya ƙuli sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad yana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, duk wanda ya yayi ma wani mumini wata damuwa daga cikin damuwoyin duniya, duk wanda ya yayi ma wani mumini wani bakin ciki, wani kunci daga cikin kuncin rayuwar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbati yawmil qiyama, shi ko Allah zai yaye mai damuwoyi daga cikin damuwoyin ranar alkiyama, in ji annabi Muhammad. Rawahu Muslim. Kana so idan aka waye gari gobe kiyama ka farka a cikin kabarinka cikin aminci, ka koma ka sha ruwan a tafkin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tafkin ruwan da idan ka sha su ba ka taɓa kishi har abada. Ko da ka shiga cikin aljanna za ka sha ruwa ne for just fashion, ba don kishi ba wannan fa. Kana so Allah maɗaukin sarki a farfaje kiyama ka kasance a ƙarƙashin inuwa al'arshin shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai, tare da sahabban annabi Muhammad da mutanen kirki. Kana so ka kasance cikin aminci a bijiro da wutar jahannama a farfajiyar kiyama, amma Allah bai ma gani, bai ma bari ka ganta. Kana so ka samu wannan cikin rayuwarka, so ka biya ma dan uwa musulmi buƙata cikin duniya, ka yaye mai damuwa, yunwa ce yaye mishi. Kai ko farfajiyar kiyama waɗannan bala'ukan wallahi ba za su same ka ba, in ji manzon Allah. Tas'alahu fi amalin, kai tafiya tare da shi a cikin wani aiki nashi, tarfa anhu zulman, ka jaye mishi wani zalunci da aka mai cikin rayuwa. Wato dukkanin wani field na rayuwar duniya kana da damar da zaka taimaki bayan Allah. Gefen addinin musulunci, malamai su koyar da 'yan uwa musulmi addinin musulunci, wannan ɗauke musu damuwa ce. Babu damuwar da an mafi damuwarsuwa a cikin zuciya da rayuwa fiye da jahilci. So ka jaye ma ɗan uwa musulmi jahilcin da ke damun shi, ai karantarsuwa, ai wa'azi, ai nasihohi dan Allah kawai. Kai ma Allah zai taimake ka a nan duniya, haka ma da gobe kiyama. Kana da iko, kai shugaba ne, a matsayin president ne a ƙasa, ko governor ne wannan fa, ko senator, ko councilor, ko chairman, ko waye waye wannan fa, ko kai dai ɗan kasuwa ne, kana da dama wurin taimakon bayan Allah. Ɗan kasuwa ne kai, me ya kamata? Halin kunci ya zo, abubuwan abinci wannan sun yi tsada, babu ko shakka, me ya kamata? Ka yi discount, ka rage masa wannan farashin tsadar da ke cikinsu. Idan abu na ₦1000, ka mai da shi 500, bayan Allah su samu sauƙi cikin rayuwa. Kai wannan dan Allah, kai ko wallahi lazim sai Allah ya yayi maka damuwarka a nan duniya da kuma gobe kiyama. Allah zai samu albarka a cikin kasuwancinka. Kai matsayin lawyer ne wannan fa a wani court daga cikin courts, wani an je an cuce shi, wata ƙara ne wannan fa, ka je ƙoƙarin shiga sai ka kwato mai haƙƙin shi, kai dan Allah, kai ma Allah zai biya maka buƙatarka. Kai malami ne a makaranta, an tauye makin wani ɗalibi ne, ka je ka yi magana cikin wannan halin fa, a mai san mai abin shi, kana da iko wannan fa. Samari ne sun ƙara karatun boko, Wasu ga degrees ɗinsu ne, wasu ga masters ne, wasu ga PhDs ne, sun yi da yawa. Kana da iko ka je ka karɓi takardun, ka je ka samu musu aiki, kai dan Allah, wallahi Allah zai taimake ka. Kada ka nemo su aiki wai dan kai su taimake ka, la, kai dan Allah kawai. Saboda kai dan adam, inna ma anta ayyam, dan lokaci ne kawai, lokacin ka zai wuce, ka koma zuwa wurin Allah madaukakin sarki. Idan ka je wurin Allah kuma, a lokacin ne zaka cimma alkhairin da kai a nan duniya. Allah ka shaidar da mu. Kana da iko abubuwa da yawa wannan fa. Idan ka ga an zalunci wani, ka dage sosai wannan fa, sai ka ga an kwato mai haƙƙin shi. Tadawihi fi maradin, ka yi ma wani maganin rashin lafiyar da ke damun shi. Wani ne ya zo maka ga abin nan, takarda an rubuta mishi magani a asibiti, baya da lafiya shi, ko iyali ne, mahaifi ne ko mahaifiya ce ko 'ya'yan shi wannan fa. Kada ka wancake shi, ka wulaƙanta shi, ka ce mishi me yasa ba zai je ya nemi sana'a ba, me yasa ba zai je kaza ba, irin girman wannan ai ko faskare ya kamata a ce ya je yayi. La ilaha illallah. Ai yana da ikon yin shi, amma me jarabawa ce Allah ya samu cikin rayuwa. Kai da ka ganka donnan dukiyar, kana tamanin karfinka ne? Ba karfinka ba ne, dan uwa musulmi. Musamman muke gaya ma ƴan uwa musulmi a cikin bakunan mu, kada mu kasance masu bakanta musu rayuwa. Ka karɓi takardar, ka je a siyo magani, ka je a kai asibiti a mashi abubuwa ga baki ɗaya, ka ga cikin ikon Allah har Allah ya bashi lafiya. Ka yi wannan abun. Tahrir lahu tabiban, ka je ka kira mashi likita ya zo ya diba shi, idan shi ke bi lafiya ko kuma ya ne ke ba su lafiya. Ka ɗauki kuɗaɗe ka je kai asibitoci wannan ɗakuna da yawa a taimaka bayan Allah. Kana da iko wannan fa, dama ce, yi amfani da ita. Wallahi al'azim, it will pass, za ta wuce. Ka dawo kana cizon hannu, ya wailata, ya kace na, ina ma da a ce na taimaka mu wancan, ina ma da a ce lokacin da wani ya zo ya cin min da kaza da na mushi, da na samu alkhairin da ke cikin shi a gobe kiyama. Amma ka kiya. Kalla, inna ma hiya kalimatun huwa qailuha, faɗi kawai kake yi. Sa'annan Allah ba zai baka wannan damar ba ka dawo a nan duniya domin ka dama ta, ka gyara ta. La, Allah ba zai baka ba. Kana da iko ne ka sai abinci da yawa, ka je cikin asibitoci ka kai bayan Allah marasa lafiya. Kafin ka je can, ƴan uwanka na nan, ka bincika a cikin birni da ƙauye na kusa gare ka, ka jaye musu bukatocinsu, ka biya musu bukatocinsu da yawa. Dama ce, ka yi amfani da ita. Wannan shine babban hanya ta samun arziki, ta samun nasara a cikin duniya da kuma gobe kiyama. Taqif ma'ahu fi musibatihi, ka zauna tare da shi a cikin wata musiba ta same shi, wani bala'i ya same shi, ka je ka mai ta'aziyya, ka mai tanzanko. Kada ka ƙyale shi, ka zubar da hawaye idan ya kama a zubar da hawaye, kada a yi kururuwa. Ka nuna cewa tabbas ka damu, ki nuna kin damu da abin da ya samu ƴar uwarki musulma wannan. Kada ya kasance tana cikin wani hali amma da ke za a dawo ana mata dariya, ba ƙaramin hasara ba ce. Idan kuna tare da shi cikin juna, za ka saka mai fuska, za ka saka mata fuska. A lokacin da bata nan, a dawo ana zaginta da kai, a dawo ana zagin shi da kai. Ina ake rayuwa haka ne? Ka zauna tare da shi, duk abin da ya dame shi sai ka ga Allah ya jaye mishi ta hanyar addu'a. Tuhawil takhfifaha anhu, kai ƙoƙarin duk yadda za a yi ka sassauta mai wannan musibar da ke damun shi ta hanyar dai in ma ka ciyar da shi ne ko mai, kada ka damu kan abin kai la duka na wurin Allah madaukakin sarki. Taqdi anhu dainahu, ka biya mai wani bashi da ke damun shi. Ya zo maka kana bin shi bashi wannan fa, kaga bai da hali, me ya kamata? To wani tafi, na yafi maka, Allah ka yafi mana gabaki da mu. Wani ka je ba komai, kai mishi wannan mana. Kana bin shi bashi, wani dan Allah ka bar su kai, babu komai, wani Allah taimaka ya sa albarka, kai wannan. Idan bin shi bashi ake ne, ka je ka biya mai mana, kai mai dan Allah kawai. Wannan shine babban sirri na samun nasara a cikin duniya, babban sirri na samun arziki a gobe kiyama. Allah ka taimake mu. Tu'awinuhu fi zawajihi, ka taimake shi wurin harkar aure ne, aw zawaji waladihi, ko kuma auren ɗanai, aw ibnati, ko kuma essa. Kana da iko wannan fa. Wani saurayi ne ya miƙe yana so ya je ya aure wani gauro, ya fara gini ne, kana da hali, taimaka mai ya ida ginin shi. Duk wannan taimakon Allah maɗaukin sarki ne. Idan kai, Allah zai taimaka maka. Kana gani yana fafatuka dare da rana, ba fa sana'a ke bai da ba, abun yake bai da ba, yana da cikin ikon Allah. Ya fara gina, a gaza mai, ka taimake shi, ka isan mai, ka sayo mai buloluwa, ko ka sayo mishi kwanuka, ko kuma katakayya, saboda suke tsada a yau kenan ko. Ga abubuwan nan da yawa wannan fa, ka je a mai sadaki, wannan kuɗin ka ba su na sadaki, na lefe ne ka mishi, gidan ne ka je a gyara a yi mai dukkan mishi. Idan ma ba haka ba, ka yi ƙoƙari duk yadda za a idan ka samu iko, ka saman mai abin yi idan ba ya da. Ka Yi ƙoƙari kasance kai ne sallar aurar da wani saurayi ko aurar da wata yarinya budurwa, wallahi al'azim kai ma sai Allah ya taimake ka. Ku taimaki samari sannan da 'yan mata ga baki ɗayansu. Kana ganin yau abin da ke faruwa, wata za a iya samu miji ya rasu ya batta da 'ya'ya su koma cikin wani hali mawuyaci, wanda lokacin da mijin na raye, kai ɗan uwa musulmi, kai da Allah ya baka dukiyar nan, wallahi babu mamaki da kai ake cin dukiyar wannan mijin nata. Ya taimake ka ba ƙaramin taimako ba a cikin rayuwa. Lokacin da Allah ya karɓe shi, ta dawo tare da ita da iyalanta cikin wannan halin, abinci ma wahala yake musu, karatun ma na boko wahala yake, na addinin ma wahala yake yi, babu abun yi. Kuma mace ce da abun nan raunin zuciya, sannan ga rauni kuma na jiki. Wannan fa ka taimake ta ba ka yi, ta zo ta cin maka da takarda, wannan gashi don Allah wani a taimaka. Kafin ma ta samu damar ganin ka, security da masu gadi na mata wulakanci kala kala cikin rayuwa. Ba haka ake ba ne a yau? Ta kuma tana neman ka wurin gate, ana mata wulakanci. Na zo ganin Alhaji wani, a ce baya nan, kuma yana nan cikin gida. Kai dan uwa musulmi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Inna ma hiya fursa, wallah, dama ce kawai Allah ya baka, wallahi za ta wuce. Kai ƙoƙari wa'annan ƴaƴan nata ka dawo wannan fa kai dan Allah ka taimake su. A je aurar da ƴan tawanshi, dan tawan da ya miƙe yana karatu, ya ƙare secondary school, a samu shi ci gaba karatu high school of learning, a samu mai wani sana'a ya dinga yi haka ya maja ya riƙe, musamman ga irin halin ƙasar mu, dole sai da sana'a. A taimaka masa cikin wannan halin, ka kai shi wurin wani aiki ne wannan fa. Ta ya Allah ba zai taimake ka ba ne? Kana taimakon ƴan uwanka, wallahi sai Allah ya taimake ka. Wannan Allah ne lamunce maka, taimaki ɗan uwa musulmi, kai kuma Allah zai taimake ka. Ka taimaki bayan Allah, Allah zai taimake ka a cikin rayuwa. Amma ka riƙe, kai kaɗai kake ci, kai kaɗai kake sanyawa, kai kaɗai kake fesawa, duk ina za ka je da su ne. Hadihi duniya, duniya ce wannan fa. This is a temporary house. It is not a permanent house. Ba gida ba ne na dawama wannan fa. Sai ka bar shi, wallah za ka bar shi. Ka taimaki bayan Allah maɗaukin sarki. Kamar wani saurayi aure, wata budurwa a mata aure, ko kuma ɗan uwanka musulmi wannan abokinka ɗan shi zai mai aure ne, ka taimaka a ba da kuɗi a shiga da kai a je a dama a mashi auren cikin rayuwa. Kai kuma Allah zai taimake ka. Duk wannan hanyoyi ne. Tadima su'ala anhu, ka dinga tambaya kan shi ko da yaushe. Idan ka ga baka gan shi ba, ka tambaya, wai ina wani ne hala kwana biyu, ka ɗauki waya ka kira shi, wani lafiya hala. Amma dan Allah ku diba halin mu yau ƴan uwa musulmi, babu ruwanmu da buƙatar ƴan uwanmu, babu ruwanmu da abin da ke damuwa da ƴan uwanmu. Ka ɗauki kwanaki masu yawa, watanni masu yawa, shekaru masu yawa, baka ga wani ba, baka tambaya kan shi, baka bincike ina yake. Da lokacin ƙuruciya tare aka yi zama wannan fa. Dan ka samu duniya, satamutu wallah, zaka mutu wallahi. Idan ka mutu komai ya riga da ya ƙare. Sannan dukiyar nan nan duniya za a batta. Abin da ka ciyar na alkhairi, ka taimaka na alkhairi, sai za ka cin mai a gobe kiyama. Idan ka yi alkhairi za ka gan shi. Man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikata yake alkhairi dan kanshi. Wa man asa'a fa alaiha, duk wanda ya munana shi ma dan kanshi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai dai bai ɗaukar zunubin wani rai. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma sannan ba ma muku azaba sai face daman mu aiko muku manzanni a cikin duniya. An ce ka taimaka, an gaya maka, Allah ka shirye da mu. Haka ma Annabi Muhammad sallam da yake cewa naffasallahu anhu kurbatan min kurabati yawmil qiyamah, Allah zai yaye mai wani bakin ciki, wata damuwa, wani takaici daga cikin damuwoyi da bakan ciki na ranar alkiyama. Wa kurbati yawmil qiyama shadidatun azima. Dan uwa musulmi, wallahi bala'uka, musibbu, damuwoyin da ke ranar alkiyama, wallahi alazim masu tsanani ne, sa'an nan masu girma ne. Ka san me ake kira da ranar alkiyama ne? Ranar da Allah zai tayar da na farko da na ƙarshe da na tsakiya da aljanu da mutane da dabbobi da tsuntsaye da mala'iku a farfajiya wuri ɗaya, saboda musu hisabi ga dukkanin abin da suka aikata. La zulma al-yawm, babu zalunci a wannan yinin. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Wanda ya muna na aiki, mutumin banza da bai aikin alkhairi ba a duniya, bai taimaki bayan Allah ba, wallahi zai yi fatan zai fanshi kanshi wannan wunin daga wannan bala'in Ya ba da iyali ne, zai ce ya Ubangiji, ka bari ga yara na ga baki ɗayansu, ga mata na, ga iyayena, ya Allah ka bari in ba da su ga baki ɗayansu saboda ka cece ni daga wannan bala'in na farfajiyar kiyama. Wa sahibatihi wa akhihi, matar shi ma wannan fa zai ce ya Allah zan iya ba da ita, ya Allah ka tseratar da ni ya Allah. Zai iya ɗaukar ɗan uwa ne ba su ya ce ya Allah ka sa shi cikin wuta, ni kuma Allah ka sa ni aljanna. Wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Idan ta kakara wannan fa ta tutura, zai ce ya Allah ka bani dama duk wanda ke cikin duniya ya Allah a sanya shi cikin wuta, ni kuma Allah ka sa ni aljanna. Saboda ya ga bala'i wallahi, ya riga da ya sha damka a wurin Allah maɗaukin sarki. Inna batsha rabbika lashadid, damkar Ubangiji mai tsanani ce wallahi, ba irin cikin duniya ba ne. Kana ganin duniya Allah ya kama ka da rashin lafiya, ciwon kai, masassara, malaria, waye wannan fa ka dan yanko ne ka miƙe, la duniya ce. Amma kiyama fa damka ce da idan Allah maka ita daga nan sai wutar jahannama, azaba ce ta wulakanci wannan fa, zaka dawo cikin wulakanci, cikin bala'i wannan fa. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Ya Ubangijinmu, duk wanda ka shigar da shi cikin wuta ka kunyata shi ya Allah, ka wulaƙanta shi ya Allah. Wannan fa wannan ne fa na bala'i fa, a tayar da mutane fa wannan fa ga kowa da kowa, hatta da annabawan Allah dukkanin su kowa ta ƙarshe yake yi. Ina ga kai ɗan ƙarshen duniya kuma. Allah ya baka damar dukiya, baka taimakon bayan Allah. Allah ya baka damar matsayi, baka taimakon bayan Allah. In dai ka taimake su, waɗannan bala'ukan ranar kiyama Allah zai yaye maka su. Yinin kiyama yini mai bala'i sosai, yini mai cike da rigingimu kala-kala, musubbu kala-kala. Kowannen bala'in a sawo ka cikin tsakiyar rana, ɗan uwa musulmi, wannan fa shekara 40,000 tsaye, wanda kowane rana daga cikin ranakun ranar alkiyama kamar shekara 50,000 ne na duniya, ɗan uwa musulmi. Haka za ka zauna shekaru miliyoyi kala-kala, Allah kaɗai san adadin shekarun za a yi wannan tsayuwar. Ka taimaki bayan Allah. Hashrun wa nashrun wa su'al wa hisab wa thawab wa iqab wa janna wa nar. A tayar da ku wannan fa, a tara ku, sai ka farka cikin kabarinka. Wanda ya farka cikin kabarin shi a gobe kiyama za su ce qalu man ba'athana min marqadina ha, ya sai su ce wa ya tayar da mu daga makwancin mu ne? Bayan ya shiga cikin kabari, kunamu sun cije shi, macizai sun cije shi, kabari ya matse shi. Domin duk wani bawa a cikin duniya, musulmi ne ko kafiri, duk wanda ya fada cikin kabari, wallahi tallahi kabari sai ya matse ka, inji Annabi Muhammad. Kowa yi kai za a matse ka, a wazar dama ta dawo hagu, a wazar hagu ta koma dama. Duk wani musulmi ko kafiri ne a duniya, in fact duk wani bawan Allah idan ya shiga cikin kabari, wallahi sai kabari ya matse shi. Wannan dole ne ka yadda, saboda Annabi Muhammad shi ya ba da labarin wannan. Inna fil qabri daghta, lallai cikin kabari fa akwai wata matsa da kabari yake yi. Launa jaminha ahadun, da a ce akwai wanda zai kuɓuta daga ita, lana jaminha Sa'ad ibn Ubada, da Sa'ad dan Ubada ya kuɓuta daga ita. Wanda lokacin da ya bar duniya ya mutu, sai da al'arshin Allah ya girgiza. Ihtazza arshir Rahman limauti Sa'id, al'arshin Allah sai da girgiza saboda mutuwar wannan bawan Allah. Amma duk da haka sa'an nan mala'ikun Allah 70,000 Allah ya kawo, suka mai wanka, suka sanya mai likafani, aka sanya shi a cikin kabarin shi. Amma duk da haka ya fada cikin kabari, kabari ya matse shi. Ina gani ko kaifa? Ka taimaki bayan Allah, 'yan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, duniya ɗin ce kake gani wannan fa, za ka wuce wallahi. Sa'an nan ga tambaya cikin kabari za a maka wannan fa, sai an tambaye kamar rabbuk, waye mahaliccinka, wa ma dinuk, me addininka, wa ma za taqul fi ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka faɗa ga wannan mutumin da aka aiko muku, wa ma amaluk, sa'an nan me aikinka. Kana tambayar ba da waɗannan amsan na waɗannan tambayoyin, it is something easy? No, ba wai abu ne mai sauƙi wannan fa, abu ne babu ko shakka mai wahala sosai. Ba kowa yake samu ba sai bayan Allah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu ma yasha. Allah ka tabbatar da mu waɗanda ke da imani, Allah zai ba su ikon amsa wannan tambayar. Sa'an nan a farfajiyar kiyama idan ka samu damar karɓa waɗannan tambayoyin a cikin kabari, wallahi ka yi passing.
It's not among the examination of this world. Ba wai irin tambayoyin duniya bace wannan fa. Sannan idan ka miƙe farfajiyar kiyama wannan fa, akwai tambayoyi da kai da Allah sai ya gana da kai, sai ya gana da ke. Tambayoyi guda biyar. An malihi, dukiyar da ka samu, ina ka same ta, ina ka ciyar da ita, ilimin da Allah ya baka, aikin me kai da shi, ƙuruciyarka ina ka tsufar da jikinka, jikin da Allah ya baka ina ka wulaƙanta shi, ina ka tsufar da shi, ina ka lalata shi. Wannan fa duk sai an tambaye ka gabaki ɗinsu. Amma idan ka taimaki bayan Allah, ka jaye musu bukatocinsu, Allah zai maka wannan cikin rayuwa. Kada ka samu mummunan zuciya ka ce wai dan ni tun da an cutar da ni, an min kaza ba a taimake ni ba, ni ma idan na samu sai na rama. Harshen da yawa cikin samarin duniya kenan a yau. Wallahi duk wanda ke faɗin irin wannan maganar, wallahi zuciya ta akwai matsala a cikinta. Ka ce Allah ka ba mu murama, la ilaha illallah. Ka san waye Allah ko? Zai baka ɗin, ya jarabce ka wallahi, ya shimfiɗa maka duniya, ka ci ka cinye, za ka je wurin shi. You will know the consequences. Allah ka shigar da mu. Wa hisab, sannan akwai hisabi, wa thawab, sannan akwai ba da lada, wa iqab, akwai azaba, wa janna wa nar, akwai aljanna, sa'annan akwai wuta. Allah ka sa mu cikin aljanna. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Haƙiƙa girgizar sa'a ƙarshe, girgizar ranar alƙiyama wani abu ne mai girma, in ji Allah maɗaukin sarki. Lokacin da wannan duniyar ta riga ta kawo ƙarshenta, Allah Maɗaukakin sarki ya yi izini, alƙawarin Allah ya riga da ya zo. Wa qatarabal wa'dul haqq, alƙawarin gaskiya ya riga da ya zo. Alƙawarin gaskiya babu ko shakka ya zo, lokaci ya riga da ya yi. Alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya zo a wannan halin. Farfaje kiyama ka riga da ka halasto ta, ɗan uwa musulmi. Dole sai an samu wannan a cikin halin rayuwarka. Allah yake cewa ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, ku ji tsoron Allah. Haƙiƙa girgizar tashin alƙiyama wani al'amari ne, wani abu ne mai girma. Sai Allah yake ba mu labarin abin da ke cikin shi. Yawma tarawnaha, ranar da zaka ga wannan tashin na alƙiyama, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa tana wulgi, tana jifa da wannan abin da take shayarwa. Uwa ce fa wannan fa tana shayar da ɗanɗanta, da an busa ƙaho wallahi za ta yi jifa da wannan ɗanɗanta a gefe, one side, ta ruga a guje. Wata da'i kullu za ta hamlin hamlaha, duk wata mai ciki ma'abuciya ciki za ta haifi wannan cikin nata. Babu wani aje a kawo mata rubutu wurin malam wani, babu wani a zo a mata wasu allurori, babu wani ana zo ana kiran mata wance ya haƙuri kaza da kaza waye, la, wallahi za ta haife shi. Babu wata ungozoma a kusa gare ta wannan lokacin, babu wata wadda ke ƙoƙarin tausarta a wannan halin, ana ce mata wance ya haƙuri, ki yi kaza yi kaza, wallahi babu. Za ta haife wannan ɗan nata a cikin cikinta, babu wani kuwace kuwace, za ta haife shi. Wanda ba ƙaramin aiki ba ne a ce mace wai za ta haifuwa wannan fa a cikin duniya yanzu, a ce babu kowa kusa gare ta, a ce ba za ta sha wahala ba. Amma can farfajiya lokacin da aka yi busa cikin ƙaho wannan fa, za a je mahshar, wurin da za a tayar da bayan Allah gabaki ɗayansu, a tara su don hisabi wannan fa, for accountability, dukkaninsu gabaki ɗaya. Duk wata mai ciki da an busa ƙaho wallahi sai ta haife cikin nan nata. Za ta sha wahala, ba ta ma damuwa da wannan abun. Tana haife shi za ta ruga a guje. Sa'an nan shi wannan yaron jinjirin da aka haifa shi ma zai ruga a guje shi ma karan kanshi. La ilaha illallah. Farfaje kiyama dan uwa musulmi, za a je. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane a cikin halin maye, za ka gansu gabaki ɗaya kowa tangaɗi yake, mazansu da mata. Wa ma hum bisukara, Allah ya ce kuma su ba sun sha abin da ke bugar da hankali ba ne. Domin ba ka shiga cikin halin maye sai idan ka sha abin da ke bugar da hankali. Amma wannan halin baka sha diazepam ba, baka sha wata alcohol ba, baka sha wani suramul ba, baka sha tutolin ba, baka sha wani fari ba, wani baki, la. Walakin azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani, ta sa mutum ka gan shi ya shiga cikin wani hali mawuyaci. Kalolin mutane kala kala, wannan ya zama baki kirin, wannan gashi na tafiya akan fuska ta yi, in ji Annabi Muhammad.
A gobe kiyama za ka ga lokacin da aka busa cikin ƙaho wannan fa, wani kan fuska yake tafiya. Sahabban Annabi Muhammad suka ce manzon Allah, ya Rasulullahi, mutum ya tafiya kan fuska? Suna irin mamaki. Ya ce Allahn da ya ba shi ikon tafiya akan kafafu, shi zai ba shi ikon tafiya akan fuska ce. Kaga wannan jan jiki a farfajiyar kiyama wannan halin fa, za a je filin kiyama. Kaga wani cikin wannan halin fa ya ɗauko gidaje manya mai bisa kawuna ne saboda ya ci amana. Wani ya ɗauki awaki bisa kanshi suna kururuwa, shi yana kuwa, su suna kuwa. La ilaha illallah. Ɗan uwa musulmi, kiyama ce fa. Allah ka shigar da mu. Wa qala ta'ala, Allah ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Idan aka sa ƙasa ta girgiza wannan fa, girgizawa, ta tsage tsagewa. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka ya zo, mahaliccinka, da mala'iku suka zo saffan saffa, sahu bayan sahu. Waji a yawma idhin bi jahannam. A wannan yinin aka zo da wutar jahannama. Annabi Muhammad yake cewa za a zo da wutar jahannama, laha 70,000 zimam, tana da linzami 70,000. Wali kulli lijam, ga kowane linzami 70,000 malakin yajrunaha, akwai mala'iki 70,000 ga kowane linzami nata suna janta, suna janta, tana jan su. Wannan fa ta hango mutane, me take buƙata? A batta ta je ta lagume duk wanda ke farfajiyar kiyama. Wannan mai sauƙi ne ga wutar jahannama, domin baiwar Allah maɗaukin sarki ce, ta hango abincinta wannan fa, saboda su ne suka saba ma Allah a cikin duniya. Allah ya ce ka a ci riba, sun ci riba. Allah ya ce kada a je a yi zina, sun yi zina. Allah ya ce kada a je a sha giya, sun sha giya. Allah ya ce kada a yi zalunci, sun je sun yi zaluncin. Abubuwa da yawa duk sun aikata a cikin duniya. Bayan an zo da jahannama, yatadhakkaru yawma idhin yatadhakkaru al-insan, a lokacin ne mutum zai dinga ta tunani a cikin wannan farfajiyar ta kiyama. Yana tunanin idan ma da a ce lokacin na ji na nemi ilimin addini, ina ma da a ce na yi hadda alƙur'ani. Ya ga Allah maɗaukin sarki a lokacin ne zai karrama waɗanda na haddace alƙur'ani da su da iyayensu. Zai ce ina ma da a ce na haddace sunnar Annabi Muhammad, saboda zai ga manzon Allah tare da waɗanda na bi sunna ta. Ina ma da a ce na ce da bayan Allah, zai ga waɗanda suka ce da bayan Allah. Zai ce ina ma da a ce na yi sallah cikin jam'i, zai ga waɗanda ke sallah a cikin jam'i. Zai ce ina ma da a ce na yi kaza na alkhairi. Wa anna lahu dhikra, ta ya za a yi tunanin nan ya amfane shi? Ta ya za a yi wannan tunanin ya amfane shi? Yana da ya sani, amma kuma bai amfani ne. Ya ƙul, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ya kai cuna, ina ma da a ce na gabatar ma rayuwata aiki na alkhairi. Zai dinga ta wannan kukan, yana kiran ba ne, yana kiran bala'i a cikin rayuwa tai. Fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad. A wannan yinin babu wanda la yu'adhibu 'adhabahu ahadun, babu wani da yake iya irin azabar da Allah yake yi. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, sa'annan babu wanda yake iya daurin da Allah madaukin sarki yake yi. Daurin Allah ba irin na mutane ba ne, azabar Allah ba irin ta mutane ba ne. Duk bala'in duniya kake ji, talauci da kunci wannan fa, keep it aside, keep away from it, don't even think about it. Kada ma ka tunani kan shi. Ka yi tunani da a ce maka wannan yinin na kiyama fa, wannan fa ka ci amanar kanka, ka ɓata ma kanka lokacin nan fa, baka aikata abin da Allah ya turo kai cikin duniya ba, za ka yi da ka sani. Satuzri dama la jama'a idza ayanta la jama'a yaqi fi awsatil jama'a. Za ka yi kuka na jini wannan fa, ba kukan hawaye ba, lokacin da kaga babu wanda ke taimakon ka, ba wanda ke taimakon ka, kowa ta kan shi yake yi. Kai yanzu idan ka ga annabawan Allah, ka je wurin annabi wani ya ce maka nafsi nafsi, wurin wa zaka je kuma? Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce fa idza bariqal basar, a lokacin da gani wannan fa ya riga da ya haskake, wa khasafa al-qamar, haka ma rana ta shafe, wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, aka tara rana da wata auri ɗaya. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar, lokacin ne mutum zai ce ina maguda take, ina za mu je ne, ina mafaka take, ina za mu je mu ɓoye ne. Kalla la wazar, Allah ce a'aha, wallahi babu wurin ɓoya, babu wurin gudu, babu inda zaka je ka laɓe, babu. Saboda duk wata duniya wannan tamu gabaki ɗayanta, wasu gidaje ne, wasu benaye ne, dukkaninsu gabaki ɗaya sun ruguji. Idza as-sama'u inshaqqat wa adhnat li rabbiha wa hiqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Duk ƙasa gabaki ɗayanta wannan fa za ta rede gabaki ɗayanta, duk wani bene da ke gare ta wannan fa.
Duk wani cocktail hotel, wani waye-waye wannan fa, duk wasu benaye masu girma da ƙasa ta riga da ta girgiza wannan fa, dukkaninsu gabaki ɗaya za su collapsing down, za su ruguje gabaki ɗayansu. Duk wani gida, masallatai ne, cocuna ne, gidaje ne, duk za su daidai gabaki ɗayansu, za su koma ƙasa gabaki ɗaya. To ina za ka je ka ɓoye ne kuma? Babu wurin ɓoya, in ji Allah. Ila rabbika yawma idhinil mustaqarr, zuwa ga Ubangijinka ne matabbata take, zuwa ga Ubangijinka ne matabbata take. Babu wani gida a farfajiyar nan ta duniyar nan gabaki ɗaya. Ƙasar ta koma farafes, ardul habada, ƙasa wannan miƙaƙƙiya, babu wani gangare, babu tudu gare ta, babu wani ɓoyewa, babu wani laɓewa gabaki ɗaya. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. A wannan lokacin za a ba mutum labari game da abin da ya gabatar da kuma abin da ya jinkirtar. Aikin alkhairin da kai za a gaya maka, mummuna da ka aikata shi ma za a gaya maka a wannan yinin gabaki da, in ji Allah maɗaukin sarki. Ɗan uwa musulmi, idan ka biya buƙatar bayan Allah, duk wannan bala'in Allah zai kiyaye ka daga shi gabaki ɗaya. Wa fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, Annabi Muhammad yake cewa ya'riqun nasu yawmul qiyama, mutane za su dinga ta fidda zufa a ranar alkiyama. Mutane za su fidda zufa a ranar alkiyama. Zufa ne wannan za a fissuwa. Wannan zufan shi karin kanshi ba irin zufan duniya ba ne. Zufa ne wanda yake cike da narkakken ruwan zafi, wannan fa super boiled water a cikin shi, wanda ya zafin su ya kai kusan 60 degrees Celsius. Wannan fa sun ɗima, wannan fa sun tafasa, hawaye ne fa, amma kuma kamar ruwan zafi ke cikinsu, suna ƙona jikukunan mutane. Kana fidda su a cikin idanuwanka wannan fa. Mutane za su fidda zufa, in ji Annabi Muhammad, hatta ya zahaba araquhum fil ardi 70 dhira'in, har sai hawayen nan nasu ya shiga a cikin ƙasa kusan tsawon tafiyar zira'i 70, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaljamuhum hatta yablugha adhanahum. Haka ma wasu mutane hawayen nasu da wannan zufan nasu za su yi kuka wannan fa har hawaye su kafe wannan fa, jini ya dinga fitowa a cikin idanuwansu. Bayan zufan nasu da hawayen nasu sun shiga a cikin ƙasa kusan tsawon tafiyar shekara 70,000, za su fito musu wannan fa. Wani hawayen nashi, wani zufan nashi gashi tafasasshe wannan fa, zai kawo wurin dugadugan shi, wani kuma ya ɗaga ya kawo wurin ƙaurin shi, wani ya kawo wurin kunkurun shi, wani ya kawo wurin wuya ne, wani ma zai mai linzami sai ya kai wurin kunnuwa ne, in ji Annabi Muhammad. Suna nan tsaye cikin wannan halin. Ga dai bala'i ka ɗauka cikin wannan halin, wanda ya kasance ya ci amanar bayan Allah, ya canye gidajen marayu, ya canye gidajen bayan Allah, filaye da yawa duk ya handame, ya wawashe shi kaɗai karan kanshi. Zai ɗauko waɗannan gidajen, in ji Annabi Muhammad, yana ɗauke da su akan kai ne. Ga zufan nan fa, ga wannan hawayen, ga zuwan zafin nan fa da ke kan shi, ga rana an kawo ta wurin abin nan maɗigar kai ne wannan fa. Yana tsaye tsawon shekara kusan 40,000, waɗanda idan ka auna su da wanda ke farfajiyar kiyama, Allah ne kaɗai san adadin su fa. Haka zai tsaye cikin wannan bala'in. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ya inganta daga Annabi Muhammad. Kurabun azima, damuwoyi masu yawa, bakin ciki mai yawa a farfajiyar kiyama, kowa na hasara. Ba kun ji daɗi a cikin duniya ba, kun ci, kun sha, kun wanki, kun fito, kun je kun yi abin da kuke so. Yanzu fa an zo wurin Allah madaukakin sarki. Wannan wunin da ake ba ku labari kan shi kun karyatar da shi, yanzu fa kun cin mai, kun cin mashe, haƙiƙatun ne la khayal, tabbas ne, ba imagination ba ne, dole sai ya faru. Faman kana farraja an mu'minin kurba min kurbati dunya, duk wanda ya kasance ya yaye ma wani mumini wata damuwa daga cikin damuwoyin duniya, farraja Allahu anhu fi hadha al-yawm al-azim al-gham wal kurab. Shi kuma a wannan wunin Allah maɗaukin sarki zai jaye mai damuwoyi manya-manya da baƙan ciki da bala'uka a wannan yini na farfaje kiyama. Faman kana yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, duk wanda ya kasance yana jin tsoron lahira, yana fata samun rahamar ubangijin shi, falyafrij karbal makrubin, yayi damuwa waɗanda ke cikin damuwa, wa yaqdi al-hajata 'an al-muhtajin, ya biya bukatocin waɗanda ke da bukatoci. Faman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah.
Duk wanda ya sauƙaƙe ma wanda ke cikin tsanani, shi ma Allah zai sauƙaƙe mai a cikin duniya da kuma gobe kiyama. Dan uwa musulmi, abin da ka gabatar a gobe kiyama shine naka, wanda ke a cikin duniya ba naka ba ne, na magada ne. Ya Allah ka shigar da mu, ya Allah ka fidda mu cikin wannan bala'in, Allah ka ba mu ikon amfani da dukiyarmu wurin taimakon bayinka. Subhanakallahumma bihamdika.